Gwamnoni 32 zuwa 33, allegedly INEC chairman, hukumomin tsaro, hukumar shari'a judiciary, da duk wani mai rike da madafin iko yana tafin hannun wannan mutumin ne. Shi yasa duk wani wanda yake goyon bayan ɗorewar wannan gurguzun zalunci da ƙuntatawa al'umma da mai da ƙasar nan baya da ake, suna ji a ransu cewa babu abin da ya isa ya tsaya wa wannan tafiyar nasu ko wannan ƙudurin nasu, saboda jin kai hatta al'amarin Ubangiji ba sa kawo shi a lissafinsu, saboda gani suke sun haɗa komai. To da yake jahilai ne dama, 'yan duniya ne, ba su san sunnar Ubangiji ba. Mu ko alhamdulillahi mun fahimci cewa dama azza'anni azzalumai da yawa a baya, ga irin amsar da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya basu yayin da duk wani azzalimi ya haɗa wato taransa yana ganin ba abin da ya isa ya dakatar da shi akan ɗorewar zalunci. Allah yana cewa: "Am yaquluna nahnu jami'un muntasir." Shin suna ganin kawai saboda an haɗa gwamnoni, jami'an tsaro, INEC chairman, mu muke da kowa, mu muke da komai, duk wani abin da za a murɗe a danne haƙoƙin al'umma a tafin hannunmu yake? Allah ya ce wannan abin kai ya ruɗe ku, domin sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur. Da ikon Allah za a watsa wannan taron naku, taron tsintsiya, taron yuyuyu, taron banza. Da ikon Allah za a tarwatsa ku, da ikon Allah za ku je ƙasa, da ikon Allah ba za ku yi nasara ba, da ikon Allah za ku kunyata, da ikon Allah za a ci gaba da tuna ku da mummunan ambato a matsayin mutanen banza azzalumai. Za a ba wa 'yan baya labari, su ma za su dinga ba da labari, ana tuna ku da mummunan ambato, ana la'antan ku, ana tsine muku. Sannan in kun koma zuwa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, tun a kabari za ku fara girban abin da kuka shuka na zalunci da kuntatawa al'umma da goyon bayan zaluntan al'umma da kuntatawa al'umma. Wannan ita shine abin da zai faru duk wanda yake kan wannan tsarin, domin Allah baya goyon bayan azzalimi. Duk wata dama da kuka ga Allah Ta'ala ya baku ta lalace. Dama Allah yana yi wa azzalimi talala, amma daga ranar da ya kama shi ba zai taɓa iya kubcewa ba, kuma babu daman tuba ballantana gyara kuskuren da mutum ya aikata. Saboda haka jama'a, mu ta roƙon Allah Subhanahu Wata'ala ya mana maganin duk wani azzalimi. Sannan ƙalubale ga dukkan wani saurayi da duk wani wanda ya san abin da yake: ka zama wakilin iyayenka da ƴan uwanka da duk wani wanda kake da iko da shi. Kar ka bari wata shegiyar woman leader ta zo ta ruɗi mahaifiyarka ko ƴan uwanka da taliya ko da shinkafa ko da omo akan ta goya wa bayan ɗorewar zalunci. Kar ka bari, kar ka bari wata tsinanniyan woman leader wanda bata san ma ina ta dosa ba da amfani da mahaifiyarka ko ƴan uwanka wurin mara wa zalunci baya. Allah ya ba mu shugabanni na gari.
Ruling party na ƙasar nan, which is APC, is one of the worst, stupid and useless ruling party a faɗin duniya, ba ma a Afirka ba. Domin idan ka duba sauran ƙasashen duniya, duk wata jam'iyya da ta shiga gwagwarmayar zaɓe ta samu nasara, to akwai abin da 'yan ƙasar suke da tabbacin za su samu da ita kanta ƙasar. Saboda irin abin da aka gina tafiya na manufofi da blueprint da manifestation. Haka ƙasashen duniya suke, ba hatta a nan Afirka. Amma APC tana ɗaya daga cikin fatin da daka ina gaya maka daka wannan wani sanannen abu ne a wurin kowa. Shi yasa ina mamakin wai yanzu sai an gaya wani cewa kaka zaɓi wannan tafiyar, saboda abu ne wanda kana ji a jika kuma kana gani da idanunka. Shi yasa tunda aka fara wannan tafiyar, babu wani abin da aka zo aka same shi aka maintain ɗinsa. Babu wata matsala da aka same ta a kaso 20 aƙalla aka maintain ɗinta a kaso 20 ɗin. Sai da suka yi escalating ɗinta ta koma kaso 60 ko 80 ko 100 ma. Matsalar tsaro da suka same ta ta ƙara ta'azzara, ta lalace. Harkar lafiya a lalacen sun ƙara damalmalata. Harkar ilimi a lalacen sun ƙara damalmalata. Kowane abu wanda yake da alaƙa da rayuwar al'umma, da bayan Allah nan suka zo sai suka ƙara lalata komai, suka yi dama-dama, suka yi fata-fata da komai. Wani yau na muka wato dama an san za a rina wai an saci zanin mahaukaciya. Duk wanda bai da tsari a rayuwa haka zaka ga. Shi yasa kullum bijiro da policy suke waɗanda za su kuntata rayuwar al'ummar ƙasar nan, za su mai da ƙasar baya, za su wato jefa al'umma cikin mawuyacin hali, domin ba ƙasar bane a gabansu, ba al'ummar ƙasar bane a gabansu. Wannan abu ne wanda kowa zai iya testifying wayannan abubuwa, saboda abu ne ba wai a bayan fili ake yin su ba. Mutane ji a jika suke kuma gani suke da idanunsu. Yasa ake cewa bayan da za a yi, komai iliminka, komai wayewarka, komai girmanka, ba zai taɓa yiwuwa ka goyi bayan wannan jagorancin na Asiwaju ba.
kuma ka kasance da wannan abubuwan face ka zama wawa sakare. Ba zai taɓa yiwuwa ba. It's possible kana da hankalin, amma za ka ije hankalin ka zaɓi hauka. It's possible kana da imani da tausayi, za ka ije ka ɗauki rashin tausayi da rashin sanin ciwon kai. Wannan, that's just the fact. Saboda jagoranci ana yin shi ne don al'umma su samu sauƙi. Amma wannan jagoranci, jagoranci ne wanda kullum hukuncin 'yan wuta ake wa mutane. Kullum azaba, kullum azaba, kullum azaba. In ka duba, an tara bunch of useless mutane ne waɗanda in za ka duba track record ɗinsu a baya, mutane ne waɗanda babu wani wanda za ka iya cewa kyakkyawan mu'amala a al'ummominsu da suka zauna da su. Mutane za ga suna da worst history a rayuwarsu, kuma waɗannan su ne jagorori. Kuma a haka wani zai iya zuwa wai ya ce maka wai waɗannan a ci gaba da wannan tafiya. Shi yasa duk wanda ya zo ce maka a ci gaba da wannan tafiyar, to raina ka yi, shi yasa ya zo yana gaya maka wannan abu. Wallahi da alazim, sai mutum ya raina ka, ya ɗauke ka wawa dolo wanda baka san abin da kake ba, shine zai zo ya tallata maka wannan tafiya, ya ce a ci gaba tafiya a haka. Allah ka ba mu shugabanni na gari.